الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Muna magana akan kalmar din a cikin wannan ayan, maliki yawmiddin, mamallakin ranar addini. Cewa wasu sun ce akwai ma'anoni daban-daban na kalmar din kamar yadda muka gani. Ɗaya jaza, wato kenan sakamako. Ɗaya hisab, wato kenan hisabi. Ɗaya muka ce ma'anar ita ce ta'a. Ɗaya muka ce ma'anar ta ita ce al'ada. Ɗaya muka ce ma'anar ta ƙaha. Muka ce alamar Tabarasi ya zaɓi ma'ana ta farko da take ita ce jaza, wato kenan sakamako. Amma sai Bakir al-Hakim yake cewa ma'anar da ya zaɓa ita ce wace? Ita ce ƙaha da ilzam, wato kenan rinjaye da kuma lizintawa. Ya ce dukkan sauran ma'anonin da aka ambata makalmar din ko a lugha ko a cikin Alkur'ani isharori ne waɗannan ma'anonin ya zuwa ga lawazim ɗin ƙahar ɗin da kuma ilzam ɗin. Wato kenan me muke nufi da lawazim? Wato ababen da yake fi ma labudda ƙahar ya zama ya sifata da su. In aka ce wannan abin ya lizimci kaza, abin da ake nufi shine me? Abin da ake nufi shine cewa tare suke a kowane lokaci, sai da duk lokacin da ka ga wannan za a ga ɗayan. Abin da yake cewa shine duka sauran ma'anonin da aka ambata dangane da din ko a luga ko a cikin Alkur'ani ko a nasosin riwayoyi suna nuni ne zuwa ga athar ko lawazim ɗin kaha, gurabu ko alamomi ko tasirori na ita kalmar kahar. Me yake so ya ce? Wa hadha al-ma'na al-mukhtar. To wannan ma'ana wadda muka zaba mu, inji shi kenan sai da Bakir Hakim, wannan ma'ana wadda muka zaba dangane da kalmar din, muka ce ita ce kahar, ita ce rinjaya da galaba. Kahar, ma'ana kahar shine galaba, rinjaya da galaba. Yunasibu ma warada fil Qur'an al-Karim min hadithi wa wasfin li yawm al-qiyamah, min hadithin wa wasfin li yawm al-qiyamah. Wannan ma'anar da muka zaba, muka ce abin da din take nufi shine qahar, shine galaba da rinjaye. Wannan ita ce ma'anar da ta dace da abin da ya gangaro a cikin Alkur'ani mai daraja na labarai da kuma siffatawa da aka yi ranar kiyama. Ranar alkiyama ta zo mana ne, in muka kalle ta sosai za mu ga rana ce ta miƙa wuya da sallamawa da ƙanƙan da kai da khushu'i da khudu'i. Khushu'i da khudu'i abu ɗaya ne, inda suka bambanta kawai shine yayin da suke bayyana. Khushu'i nau'i ne na ƙanƙan da kai wanda yake bayyana a zuciya, amma khudu'i shine wannan nau'i na ƙanƙan da kai da wanda yake bayyana a gaɓoɓa. To ranar alkiyama, yanda Allah subhanahu wataala ya siffata ranar alkiyama cikin Alkur'ani, ya siffata ne da sigan ƙaharu da galaba da rinjaye da tankwasawa da tilastawa. Kuma yana da dalilai da shawahid masu yawa Alkur'ani wanda zai tabbatar da haka, cewa yawmiddin, maliki yawmiddin, mamallakin ranar addini, wato mamallakin ranar tankwarawa, mamallakin ranar kaharu da galaba da rinjaye akan kowa da komi, wanda kowa yana miƙa wuya ne da komi yana miƙa wuya ne. Shi yasa Allah azza wa jalla, kamar yadda muka bari, ya ce limanil mulkul yawm, sai ce lillahi alwahid alqahar. Alqahar yazo da sifar qahar. Yace wannan shi ya dace da abin da yake a cikin Alqur'ani na bayanin ranar alkiyama, ayyawmiddin, haythu wasafa Allah ta'ala fi dhalika al-yawm, haythu wusifa Allah tabaraka wa ta'ala fi dhalika al-yawm bil qahhar. Domin a wannan yinin an siffata Allah subhanahu wa ta'ala akan cewa shine qahhar, ba wai shine qahir ba, wa huwa qahiru fawqa ibadihi. Da gaske ne Allah ta'ala shine qahir, Amma a ranar alkiyama yadda ya siffata kanshi shine alqahar, wato wannan rinjayen mai yawan rinjaye da sigan fa'al, sigan mubalaga a cikin rinjaye da galaba din Allah azza wa jalla, da ma'anar cewa babu wani wanda yake da majal ko dama akan ya faɗi wani abu ranar alkiyama in ba Allah subhanahu wataala ne ya ba shi izini akan yayi ba. Ɗaya kenan, haythu wasifa Allah ta'ala fi dhalika al-yawm bil qahhar wa wasifa halatul bashar bil khushu'i wa dhillati. Yadda aka siffata a cikin Alkur'ani yanayin ɗan adam a ranar wannan ranar sakamako ɗin, ranar din ɗin, da khushu'i, kankan da kai, da zilla, wulaƙanta da kaskanta, wayanda wayannan siffofi din guda biyu almunasiba li halatil qahri sun dace da yanayin galaba daga janibin Allah subhanahu wataala. Ta ɓangare ɗaya Allah subhanahu wataala shine mai galaba da rinjaye, ta dai ɓangaren kuma bashar su ya suke, yan adam ya suke, suna cikin kaskanci da kankan da kai, ko ba lura ba, da khushu'i da khudu'i. Allah ta'ala ya ce a cikin Alkur'ani, khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla dhalika al-yawm alladhi kanu yu'adun. Allah yana cewa Alkur'ani a cikin wannan sura da ya ambaci wannan aya, yana cewa fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi inna laqadirun. Qadiruna ala madha? Laqadirun ala an nubaddila khairan minhum wa ma nahnu bimasbuqin. Ba ma sai na rantse ba da ubangijin masharik, jam'in mashriq, da ubangijin magharib, jam'in me? Maghrib. Ba sai na rantse ba, inji Allah azza wa jal, da ubangijin mahudan rana, wuraren da rana ke hudowa da kuma wuraren da rana ke faɗuwa. An ce musu masharik ne, ana nufin mahudan rana da mafaɗa rana, amma aka zo da su da jami'i, wato masu yawa, saboda kowane yini, kamar yadda masana suka faɗi, rana a wani wuri daban take fitowa, ba za ta ƙara fitowa ta wannan ɓangaren ba sai shekara mai zuwa irin wannan yinin. Saboda haka mashirik ba ɗaya ba ne, masharik ne. Haka maghrib, wurin faɗuwa rana, kullum a rana, kowane yini rana a wani nukta guda ɗaya wata wadda take faɗuwa a wurin, ba za ta ƙara faɗuwa ba sai shekara mai zuwa a wannan yinin. Saboda haka yake cewa ba ma sai na rantse ba da ubangijin masharik da magharib. Wasu kuma suna cewa masharik da magharib din ba dole ya zama na wannan ranar tamu ba, na dukkan nujum din da suke cikin wannan kawun din gabaki ɗaya, saboda dukkan su zai iya suna da mashrik, suna da maghrib, dukkan taurari, saboda kowace tauraruwa rana ce, kamar yadda ke tabbatacce a mahallin shi. Abin da muke nufi da rana shine me? A rana a nan wurin ba muna nufin yini ba, muna nufin wannan ƙwallon ta wuta wanda muke gani a sama, ko ba lura ba? Yana cewa fala uqsimu bi rabbil mashariki wal magharibi inna laqadirun, haqiqa mu masu iko ne, ala an nubaddila khairan minhum, akan mu musanya wa'anda suka fi su alheri, su wa'annan kafiran. Yake cewa ayatba'u kullu mri'in minhum an yudkhala. Ha, yake cewa ina rantsuwa akan cewa mu masu iko ne, za mu iya wato akan mu canza, ala an nubaddila, ba a faɗi maf'ul ba na nubaddila din ba, nubaddilahu muke yake so ya ce akan mu canza su da khairan. Khairan shine maf'ul na biyu. Wato kenan abin da yake so ya ce shine ala an nubaddila qauman khairan minhum, mu masu iko ne akan mu canza, mu musanya wasu mutane da suka fi su alheri. Su fi su alheri ta wace hanya? Ta hanyar su su yi imani. Khairiyya nan, afdaliyya nan da ke nan da imani. Muna da iko, za mu iya akan mu zo da wasu waɗanda su za su yi imani. Wa ma nahnu bi masbuqin, kuma mu ba ababen rinjaye ba ne. Sibq a nan da ma'anar qahar nan da rinjaye da galaba. Mu ba masu ba ababen rinjaye ba ne. Wa ma nahnu fadharhum yakhudhu wa yal'abu hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun. Saboda haka ba su dubi lahaja, dubi lisan din ayoyin, dubi harshen ayoyi, ina so su ka fahimta abin da yake so ya ce a nan wurin ne, ko ba lura ba? Yace saboda haka ba su ya annabi, kaka damu kanka, ka nace sai ka yi ta musu wa'azi, saboda wargi da wasa suke, mai wargi da wasa kuma baya sauraron wa'azi. Fadharhum, saboda haka rabu da su, ya khudu wa yal'abu, su ta kukkutsawa, su ta wasa, su ta lagawo da wargi, hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun, har sai sun riski yinin nan nasu wanda ake musu alkawari.
Allah ya jingina yinin gare su ba, yinin na Allah ne yinin, amma Allah ya jingina yinin gare su domin abin da zai tarattubi a wannan yinin na azabar da za a yi musu ta musamman. Yinin nasu ne, wato har yinin da za a zo a cin masu. Yawma yakhrujuna min al-ajdathi sur'an ka'annahum ila nusibin yufidun. Ran da za a fitar, za su fito daga cikin ajdath. Ajdath shine jam'in jadaf, wato kabar. Ran da za su fito daga cikin kaburbura sur'an, sira'an ko sira'an, cikin gaggawa. Sira shine jam'in sari'a. Ran da za su dinga fitowa daga cikin kaburbura, ba su da iko akan su ke fitowa a ranar nan. Nan za su dinga fitowa daga cikin kaburbura a cikin gaggawa, kaman kai kake suna tafiya ne ya zuwa ga turaku. Ka san milestone akan hanya, in kana tafiya daga nan zuwa Zaria misali, za a ga an ce Zaria kilomita 70, Zaria kilomita 69, ila wa'annan nusub din. Kamar suna tafiya ne zuwa ga wa'annan alamomi da turaku din na wannan yini din wanda la mahala sai sun je mashi. Yufidun, suna tafiya wafadi wafadi da gaggawa a cikin tawaga tawaga. Shine Allah ya ce mai, shine Allah yake magana nan daga nan ya ce khashi'atan absaruhum tarhaquhum dhilla. Idanunsu a ranar za su zama masu kankan da kai. Mun ce maka khushu'i yanayi ne na zuciya ko? To amma kaga nan Allah subhanahu wataala ya ce khashi'atan qulubuhum, ya ce khashi'atan absaruhum. Khashi'atan absaruhum saboda wannan khushu'in zuciyan yana bayyana ha idanunsu ana gani. Tarhaquhum dhilla, kankanci da wulakanci da tozarta tana suna lulluɓe su a ranar. Zalikal yawmul ladhi kanu me yu'adun. Wannan shine yinin da suka kasance ana musu alƙawarin shi. Billahi alaik, saboda haka kenan wannan rana wace wannan din din da aka ce malik yawmiddin bai fi dacewa da a ce mamallakin ranar kaharu ba, ko ba lura ba? Khashi'atan absaruhum, kaskantattu ne, masu khushu'i ne, masu kankan da kai ne idanunsu. Tarhaquhum zilla, wulakanci da kaskanci yana lulluɓe su. Tarhaquhum ay tarshahum, tana lulluɓe su. Zalika al-yawmul ladhi kanu yu'adun, wannan shine yinin da suka kasance ana musu alkawari. Wa fi qawlihi ta'ala, kuma akwai shi a cikin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala yadda ke cewa walam yakul lahu sharikun fil mulki walam yakul lahu waliyyun min adh-dhul. Me gane yake nufi? Allah subhanahu wa ta'ala bai kasance yana da abokin tarayya ba a cikin mulkin shi, wannan kowa ya sani. Kuma bai kasance yana da majibincin al'amari saboda kaskanci ba. Wa Allah bai kaskanta balle zama da wali. An lura? Walam yakul lahu waliyun mimma min adh-dhul. Bai kasance yana da waliyi ba albarkacin cewa shi kaskantacce ne. Allah ba kaskantacce ba ne. Ko ba lura ba? A wace rana? Wace rana muke magana a nan wurin? A ranar kiyama, ranar sakamako, ranar addini. Bai da shariki, bai da abokin tarayya a mulki, sannan bai da waliyi majibinci albarkacin kaskanci. Wato Allah a ranar ba makaskanci ba ne. Raddun alal mushrikin, wannan raddi ne akan mushrikai fi si'ati qudratihi wa mulkihi azza wa jal, a yalwan ikon Allah subhanahu wa ta'ala da kuma mulkin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa laysa lahu mu'inun min adh-dhulli, Allah bai da mai taimako saboda gajiyawa. Wa huwa al-ajzu, abin da ake da dhil a nan shine ajzu anil qahri wal ilzam, shine Allah shi ba gajiyayye ba ne daga galaba. Allah ba tilasta shi ba galaba akan shi ba alizan shi komai ba, saboda haka bai buƙatar mataimaki. Raddi ne akan mushrikai. Wa awdahu min hada, to abin da yafi wannan fitowa fili ba shine qauluhu ta'ala, faɗin Allah azza wa jalla, limanil mulkul yawm. Yau ɗin nan a wannan yinin, wani yini ne wannan yinin? Ranar alkiyama. A wannan yinin mulki na wane ne? Sai ce lillahi, ga Allah ne wannan mulki yake a wannan ranar. Alwahid, guda ɗaya, alqahar, wanda yake mai rinjaye, wato ya rinjaye komi da komi, ya salladu, ya yi haimana, ya yi tsefara a wannan rana akan dukkan kowa da komi. Muka ce wahadar da take nan wurin In Allah ya da za mu zo mu bayani akan cewa wahdar da take cikin wannan wurin ba wahda bace adadiyya, wahda ce wace iri? Wahda ce haqqa haqiqiyya. Mun yi bayani a wani zama da muka yi na cewa muhimmi daga ciki, ɗaya daga cikin muhimman siffofin adadi shine iyaka. Kowane adadi yana da iyaka, domin inda bai da iyaka da na gaba da shi bai zo ba. Wato sai ɗaya ta ƙare sannan nawa ya zo, sannan biyu, sai biyu ta ƙare sannan nawa, sannan uku. To Allah subhanahu wa ta'ala ɗaya ne ta siffacin irin wannan adadin da muka ambata, da ma'anar cewa wato zai iya yiwuwa ya ƙare har a samu na biyu, da muka ce lillahi alwahid, zai yi ya zama ithnain, talata, arba'a. Lokacin da kake cewa, lokacin da kake magana akan tauhidin Allah subhanahu wa ta'ala, sai ka ce Allahu wahidun, Allah ɗaya ne. Me kake nufi da ɗaya a nan wurin? Kana nufin ɗaya adadi? Shi yasa Imam Ali alaihi salam yake cewa za mu gani Allah da mun zo kuma ka zo nan gaba lokacin muna son bayani ibada. Lokacin da Imam Ali alaihi salam, wanda ke shi ne wanda ya buɗe wannan ƙofar ta sanin Allah subhanahu wa ta'ala bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yake cewa man addahu faqad hadda wa man haddahu faqad abtala azala. Wanda duk ya ƙirga Allah to hakika ya iyakance shi, wanda ko duk ya kuskura ya iyakance Allah to ya bata azaliyan Allah. Me muke nufi da ya bata cewa Allah azali ne? Abinda ake nufi da azali tukuna ne shine wanda yake farkon shi bai da farko, ba wanda yake farkon shi ke da farko ba. Duk abin da yake farkon shi yake da farko, wanda yake rashi ya riga ya samuwar shi, bai zama azali. Wanda yake abadi shine me? Wanda ƙarshen shi bai da ƙarshe. Da azali da azali da abadi su biyun ka haɗa sai ka ce me? Sarmadi. An lura? To idan ka ce Imam Ali alaihi salam da yake cewa shine man addahu faqad hadda, wanda duk ya ƙirga Allah ya ce ɗaya da ma'ana adad, to ya iyakance shi. Billahi alaik, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya zama iyakantacce, ya zama la nihai kenan, bai da iyaka? An lura? An gane abin da yake so ya ce? In ya zama in Allah subhanahu wa ta'ala ya zama ɗaya da ma'anan adadi, alhali kuma siffa adadi ita ce mai iyaka, qat'an iyaka. To in ka ce Allah ɗaya ne da ma'anan ɗaya wanda yake iya karɓan biyu, ko da akwai biyun ko babu, kenan kana nufin Allah yana da iyaka. To in ko har Allah ya zama yana da iyaka, kenan bayan da za a yi zama azali. Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne wanda yake rasuwa bata rigayi samuwar shi ba. Lam yasbiq wujudahul adam. Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ne wanda yake mu ba rasuwa ta rigayi samuwar mu, ko samuwar mu ce ta rigayi rasuwa? Rasuwa ta rigayi samuwar mu, ko ba lura ba? Amma Allah shi kaɗai ne wanda yake rasuwa ba ta rigayi samuwar shi ba. Shi ne wanda yake farkon shi bai da farko. To lokacin da yake ta qahhar limanil mulku yau, mulki na yau na wane ne a yau? Sai ce lillah, ga Allah ne, alwahid, guda ɗaya, wanda yake wato la nihayata lahu, balle ya zama akwai majal, wanda yake bai da iyaka, ɗayan da yake bai da iyaka ba adadi ba ne, balle ya zama akwai majal ko dama ko fursa akan nabi ya zo. Saboda haka ya dace kenan ka siffata shi da me? Qahhar, wanda ya rinjayi kowa, ya rinjayi komi. Ko ba lura ba? Wannan siffar ta qahhar ita ce wanda za ta bayyana ranar alkiyama. Limanil mulku yau, mulki na wane ne a yau? Sauran sharhi insha Allah sai mun zo wancan wurin da muke magana akai. Limanil mulku yau, wani mulki na wane ne a yau? Sai ce na Allah ne ɗaya wanda yake yarin jayi komi da kowa. Wannan ya fi fitowa fili a bayanin cewa abin da ake nufi da din, ranar din, Ita ce ranar ƙaharu, ranar galaba, ranar rinjaye. Alladhi jumi'a fihi bainal mulki wal qahri lillah. Wanda a cikin wannan faɗin na Allah subhanahu wata'ala an hada tsakanin mulki da kuma qaharu, duk aka tattara ma Allah subhanahu wata'ala. Lillahi ta'ala yawm al-qiyamah, ranar al-qiyama. Wa hina ma yakunu Allah ta'ala qahiran wa muhaiminan wa musaytiran ala kulli shay'in fi yawm al-qiyamah. To idan Allah subhanahu wata'ala ya zama shine mai rinjaye, qahir, shine mai haimana, dominating, shine mai saitara, sallatuwa akan dukkan komi a ranar alkiyama, in har ya zama ran da lokacin da haka ya afku, wa yakunu al-akharuna maqhurin wa muhaimanan alaihim, ya zama dukkan saura ga baki ɗaya kuma sun zama su aka yi galaba a kansu, aka sallatu a kansu, fa innahum la budda wa an yakunu fi ma'rad al-jaza'i wal hisab. Daga nan za ta bayyana kenan ba makawa a ranar ya zama an bijirar da su daga hisabi, ga sakamako. Ko ba lura ba, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala yake ce musu waqifuhu innahum mas'ulun, kuma ku tsaida su rannan saboda su ababen tambayo ne, sai ya ce musu malakum la tanasarun, me yasa ba kwa taimakekeniya da sigan tafa'ul tanasu, sashen ku su taimaki sashen mana yau, me yasa me ku ba kwa taimakekeniya, wasu ku ba sa taimakon wasu? Za su iya bashi ansa? Ba sa bashi ansa. Sai Allah subhanahu wataala sai ya siffata yanunsu a lokacin ce bal humul yawma, ba haka ba, a yau su ya suke? Mustaslimun, su sun miƙa wuya. Ba su zama muslimin a duniya ba, amma sun zama mustaslimin a yaushe? A ranar kiyama. Wanda bai yi islam ba, fi ma labudda ya yi ne, ya yi istislam. Bal humul yawma mustaslimun. Wannan bai siffata maka siffa ɗin ƙasƙanci ba, da wulaƙanci, da khudu'i da khushu'i. Kenan wannan ranar mecece kenan dangane da Allah? Ranar ƙahar ce da galaba dangane da Allah, kuma ranar zilla ce da kaskanci dangane da dukkan komai wanda yake ba Allah subhanahu wataala ba. Kenan in har Allah subhanahu wataala ya zama shi da qahar, kenan fi ma la budda taraful muqabil, ɗaya ɓangaren su kuma su zama quhurin, su zama muhaimanan alaihim. Ko ba dole ba? Saboda haka in suka zama, in Allah ya zama shine qahar, su kuma suka zama maqhurin, suka zama muhaimanan alaihim, kenan ba makawa ya zama za a iya musu hisabi kenan, ba makawa ya zama za a yi musu sakamako kenan, ba makawa ya zama sun miƙa wuya su gita a ga Allah kenan. Ashe kenan duka sauran waɗancan ababen da aka ambata a matsayin ma'anoni na kalma ta din suna ishara ne zuwa ga athar na ainihin ma'anar kalmar mai din din, wanda yake ainihin kalmar, ainihin ma'anar ta ita ce me? Ita ce qaha. La budda wa an yakunu fi ma'radil jaza'i wal hisab. Kenan ba makawa irin wannan yinin su zama an bijirar da su ga sakamako da hisabi, bi mujibil adlil ilahi, albarkacin adalci na Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi qataba, wanda wannan adalcin na Allah subhanahu wa ta'ala shine ya hukunta an yakuna al-hisabu wal jaza'u ala a'mali dhulmi wal udwani fil hayati dunya, wanda wannan adalcin na Allah subhanahu wa ta'ala shi ya hukunta akan cewa sakamako da hisabi su zama akan wato kenan zalunci da shishigi da mutane suke a wannan duniyar. Wannan ma kuma shine ma'anar rayuwar wannan duniyar. Wato matuƙar babu ƙarata ya zuwa ga lahira, wannan duniyar ba ta da amfani kenan. Duk wanda ya ɓata ma'ad, to in ya so ma ya ɓata tauhid, ya ɓata nubuwa. Wanda ya ɓata ranar sakamako yana iya ɓata kaɗaituwa Allah da kuma annabci. Saboda duk gabaki ɗaya domin ranar sakamako ne Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci halitta. Yana cewa afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un. Yanzu shin tsammani kuke akan cewa mun halicce ku ne da wasa da wargi?
Kuma cewa ku ba za a dawo da ku zuwa gare mu ba. Fa ta'ala Allah, Allah ya ɗaukaka akan ya halicce ku abathan, ya zama ba za a dawo da ku zuwa gare shi ba. Wato idan babu komawa ya zuwa ga ranar alkiyama, kenan wannan rayuwar ta zama wargi da wasa. Ya zama mai zalunci ya zalunci ya tafi da shi, wanda aka zalunta an zalunce shi, shikenan ya kare. Alhalin muna ganin mutane suna yin zalunci suna mutuwa ba saka ba wanda suka zalunta ba. Sai ya zama labarin duniya, kisar duniya ta kare ga baki da haka kenan. Wannan ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba abadan. Adalcin Allah subhanahu wata'ala ya hukunta akan cewa za a samu sakamako na zalunci da shishigi wanda aka yi a duniya a ina? A ranar alkiyama. Shi yasa ranar alkiyama ta zama ranar girbi. An ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa dangane da ranar alkiyama, yana cewa yau rana ce ta me? Ta shuka. Gobe ita ce rana me? Ta girbi. Yau ranar shuka ne, gobe ranar girbi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sifata duniya. Sannan Imam Ali alaihi salam ya sharhin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah cewa yayi ad-dunya mazra'atul akhirah. Ba za ka iya samun ta'abirin da yake yafi wannan kyau ba. Duniya ita ce mashukan lahira, magirba. Za ka shuka abin da za ka girba a ranar alkiyama. Wato nan ne wurin aiki. In aka je lahira me ake? Girbin aiki. Sai Imam Ali alaihi salam ce al-yawma amalun wala hisab wal gad hisabun wala amal. Yau aiki ne babu hisabi. Muna nufin hisabi da ma'anan aljaza al-ukhrawi, ba yana nufin mutum ya aiki a duniyar nan bai samu sakamako ba, ko bai kyau ko mara kyau. Amma abin da muke nufi da hisabi da jaza a nan wurin shine aljaza al-ukhrawi. Yau aiki babu jaza'i, ba hisabi, amma gobe hisabi ba aiki, ko ba lura ba. Haka adalcin Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta akan cewa duk abin da mutum ya aikata zai gan shi ranar alkiyama, saboda Allah baya zaluntar kowa. Fi daril akhirah, a ranar lahira. Wa hakaza thawab, haka ba lada, kamar yadda Allah ta'ala zai sakanta ma waɗanda suka yi zalunci a nan duniya a gidan lahira, haka kuma zai sakanta ma waɗanda suka kyautata a wannan duniyar a gidan lahira. Wa tahaqqaqa minhum halatu ta'a aidan, sannan kuma dole ne yanayin ta'a ya bayyana ya tabbata gare su su mutane da ranar alkiyama. Me yasa? Li'annaha lazimun min lawazimil qahri ilahi, domin tana daga cikin lawazim ta'a da biyayya, suna daga cikin lawazim din qahar da galaba ta Allah subhanahu wataala, alladhi yakunu adatan, wanda a yawancin lokuta yakan kasance bil hadi kaunihi halatan thabitatan wa mustaqirratan wa laysa halatan mu'aqqatan, wanda yawancin lokuta ta'a tana zama yanayi ce wadda take tabbatatta bai dawama, ba yanayi ba ne wanda yake na lokaci kaɗan na wucin gadi, saboda wannan ƙaharu ɗin da rinjaye daga janibin Allah subhanahu wa ta'ala. Din za mu tsaya nan insha Allah, sai mu ɗora a zama na gaba idan mun zo. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد.